Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi ma kowa da kowa barka da zuwa na halartar wannan taro. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon halartar wannan rana na ƙaddamar da ba da tallafi ga mata ga baki ɗaya a Najeriya. A kowace jiha za a ba mace guda 500 tallafin 50,000 50,000. Wannan ba ƙaramin taimako matar mai girma shugaban ƙasa take yi ma mata ba a cikin jihar Katsina. Kuma wannan ba shi kaɗai ba ne tallafin da muka fara yi na taimakon mata a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. An tattallafa ma mata ta ɓangaren sana'o'i daban-daban, an tallafa ma mata ta ɓangaren education, na empowering ɗinsu na under agriculture da sauran abubuwa da dama. So alhamdulillah, ina kira ga matan jihar Katsina wanda Allah ya ba dama suka samu wannan tallafi da aka ba su yau. Tunda ina ga duk macen da take zaune nan wurin an riga an ba ta kuɗinta. So don Allah ku je ku yi sana'a da shi, ku je ku yi jari. Kamar yadda Mama Ana Wali ta ce, jarin 10,000 ya isha mace sana'a. So ke har an baki 50,000. So ya kamata wadda take da sana'a ta ƙara, wadda ba ta da shi ta je ta yi tunani, ko kuma ma tun a nan ta fara tunanin abin da za ta je ta yi da shi. Idan kika fara sana'a kaɗan, Allah ya sa mata albarka, to wata rana ke za ki taimaki wasu ki ba su jari. So da Allah mata muna kira, kada ku je ku ɓata kuɗin nan da aka ba ku, mun ba ku ne mu tallafa muku. Abin da ya sa muka fi ɗaukan mata, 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 saboda in ka taimaki mace kamar al'umma ka taimaka. An ce in ka ilmantar da mace kamar ka ilmantar da al'umma. So wannan hadisi shi muke amfani da shi ta wurin taimaka ma mata. Za ta dafa, za ta ci, za ta ba 'ya'yanta, har mijinta ma za ta ba shi. So dan Allah muna kira a gare ku, ku je ku yi sana'a. An ba ku wannan karin, ba wai za a ƙara ba ku ba ne. Mata muna da yawa a jihar Katsina. Waɗanda ba a ba ba su ma su za mu nema a gaba mu taimaka mawa. So saboda haka ku je ku riƙe kuɗinku ku taimaki kanku. Waɗanda suka ga kawo ku, kada wata ta bi ku da cewa me kashe mu raba, ko ki ɗauki kashi 50 ki ba 50 ko irin dai haka. Ta ce kada idan an tashi ba zan kawo ki ba, ba za ki dawo ba. Saboda in ma mun ga sunanki kwamfuta za ta cire. Wannan da aka baku da mahimmanci, ku yi tallafi ku taimaki kanku. In kun taimaki kanku, so mu ma kun taimake mu a gwamnatance. Saboda har ga Allah, a wannan administration na mai gidana yana ɗaya daga cikin ƙudurorin shi na alkhairi ya ga kowace mace ta tsaya da diga-diganta tana taimakon kanta. Fatan alkhairi, ina kuma addu'a Allah ya sa albarka a wannan tallafi da aka ba ku. Kuma insha Allahu next taron da za mu ƙara yi na ƙasa shine wanda za mu yi shi a Disamba na tsofaffi da na masu buƙata ta musamman. So bi iznillahi rabbi. Kuma ina kira ga matan ciyamomi, matan 'yan majalisa da matan kwamishinoni da wasu mata 'yan siyasa da suke nan. Duk sadda za a yi taron 'yan ƙasa, a sanya irin kayan nan na jikina, national fabric. Ku rinƙa sanya shi, shine shi yake nuna haɗin kan 'yan ƙasa. Ba a Katsina State kaɗai aka yi taron nan ba, ga baki ɗaya a Najeriya, jihohi 36 ne da Abuja. So ina muku fatan alkhairi, ina ma kowa addu'a ya koma gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gama daga ƙaramar hukumar Matazu take ina. To sai Asiya Lawal. Asiya Lawal. Sai Murja Ibrahim. Murja Ibrahim.
Mariya Ahmad. Sai Mariya Ahmad. Ina Mariya?
Yi mata magana.
To sai Sa'adatu Isa. Sa'adatu Isa. Sai Amina Abubakar. To an ba Amina Abubakar. Amina Abubakar. Akwai Hadiza Muntari. Hadiza Muntari.